Ça, c'est le riz local du Niger.
Ta tabbata shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya cika alƙawalin da ya ɗaukan ma 'yan Nijar na cewa zai wadata ƙasar Nijar da isasshen abinci wanda aka noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan tarin shinkafa da kuke gani shinkafa ce wadda aka noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, aka tare ta a babban filin wasa na ƙasarmu Jamhuriyar Nijar wanda aka fi sani da Stade Général Seyni Kountché. Wannan gagarumin ci gaba ne a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ce ƙasar Nijar nan gaba kaɗan za ta riƙa noma abincin da sai ta fitar da shi wata ƙasa, akwai mutanen da suka riƙa mamakin hakan, suna ga hakan kamar ba zai yiwu ba. A yau dai duniya ta tabbatar da cewa ƙasar Nijar za ta iya riƙe kanta da kayayyakin da aka noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka zan saka muku cikakken wannan bidiyon, ku saurari bidiyon kuma ku ji irin abubuwan da ake faɗa a cikin wannan bidiyon. Wannan abinci da kuke gani zallar shi shinkafa ce wadda aka noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, kuma aka gyara ta a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, aka ɗura ta a cikin buhuhuwa, aka kawo ta babbar Stade ta Général Seyni Kountché, inda wasu suke cewa an kawo ta ne domin sayar ma talakawa ko kuma domin al'ummar ƙasar Nijar su ga cewa lallai ƙasar Nijar za ta iya fitar da kanta daga matsalar abinci. Duk wanda wasu suke ganin cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, yanzu kan sun tabbatar da cewa hakan zai yiwu. A ƙarshen wannan bidiyon ma za ku ga yadda aka yi wani baje kolin kayayyakin gonakai wanda aka noma a cikin jihar Agadez. Misali, 'yan jihar Agadez inda ake noman kayayyaki irin na zamani wanda suka haɗa da roman lemu masu kyau masu inganci. A wannan karan an buɗe wata babbar kasuwa a babban birnin Niamey. Duk a cikin wannan faifan bidiyon za ku saurari cikakken rahoto dangane da wannan taro wanda aka yi, wanda shi zai nuna muku cewa duk wani abu da ake buƙata na ci na sha, ƙasarmu Jamhuriyar Nijar tana da wadatattun manoman da za su iya noma wannan abun domin ci gaban ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu dai mu je mu fara kallon cikakken wannan bidiyon, sannan kuma mu kalli yadda aka buɗe wannan bikin na kawo kayan legume a babban birnin Niamey domin ci gaban ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A sha kallo lafiya. Jinjina ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da ya mai da hankali akan harkar noma domin tabbatar da cewa ƙasar Nijar ta fita daga matsalar abinci.
Ça, c'est le riz local du Niger. Inch'Allah. Ça, on est vraiment fiers de le voir comme ça. Et c'est parti. C'est parti. C'est parti. Voilà. Je vous assure, à cette allure-là, ça vaut même pas la peine de le dire, de le chanter, d'en parler de trop. Ah là, la souveraineté alimentaire, elle avance à pas de géant. On sent cette détermination de tous les côtés, qu'ils soient de la part des gouvernants, des entrepreneurs, des agriculteurs, mais aussi des fournisseurs intrants, parce que c'est un travail mixte, c'est un travail où plusieurs acteurs interviennent. Ah, Machallah. Je suis content. Malgré que je suis producteur agricole, je suis transformateur de riz, on a une unité de production, mais quand je vois vraiment quelque chose bien fait, je ne peux que faire la publication, la promotion, parce que je me dis une chose, c'est le Niger qui gagne. Et ça, c'est une fierté nationale. Machallah, qu'Allah facilite. Et je me dis que in Allah soit on va plus être targué ou bien doigté de ces bons à rien, de ces fainéants-là. Mais je me dis que seul le travail libère. Et le Niger est sur la très bonne voie. Inch'Allah, on le réussira ensemble.
To kaji, a cikin makon nan ne a birnin Yamai, kamar yadda ake yi kowace shekara, aka buɗe kasuwar baza koli ta albarkacin gona, ko in ce albarkacin garake na waton manoman jihar Agadez, ko in ce masu garake na jihar Agadez. Wannan kasuwar baza kolin ta zo ne a daidai lokacin da muke cikin al'amarin bunƙasa cimakar a nan ƙasar mu nomi Mu yi noma, mu ci da kanmu da kanmu. Wannan ba abin farko ba ne, kuma ba abin mamaki ba ne. Manoma ko kuma wato su asalinsu makiyaya ne, amma kuma akwai garake a arewacin jamhuriyar Nijar, a jihar Agadez, a cikin duwatsu wanda ake cema duwatsun Ayir. Kowace shekara sukan kawo albarkacin abin da suka noma a cikin garakensu. Kuma kusan da sani to kashi. Wannan ababen duka da ake kawowa wai ba da ruwan sama ba ne ba, a'a. Riyoji ne addakwai masu tsawo wanda ba sa da iyaka, ake jayo ruwa da shanu ko kuma da jakkai, ana ban ruwa a samu wannan cimakar. Shi ne wannan ake kawowa har birnin Yamai domin al'ummar Yamai ta saya. Ba abin mamaki ba ne, saboda ba tun yau ba ne wannan manoman na jihar Agadez suke yin wannan abu. A zamanin marigayi Seyni Kountché ana yin haka. A lokacin da ake yin waton kwambutar da ababe da dama, akan kawowa a birnin Yamai ana saida ma al'umma. A wannan lokacin ina tuni a shekara ta 1987. Marigayi Seyni Kountché, Allah ji kansa, Allah rahamce sa. Shi ne shugaban ƙasa na farko wanda ya ba su babbar mota, ya ba su kamiyon, wato babban mota kyauta, saboda wato dankalin Turawa wanda ake cewa pomme de terre, a yi ƙoƙari a dinga kawo su a birnin Yamai. Abin sani a nan, dankalin Turawa wanda ake yi a arewacin Nijar, a jihar Agadez, a cikin duwatsun Tabelot da kuma ko'ina, ya sha bamban da dankalin Turawan wanda za a yi ban ruwa a waton Isa, ba ɗaya ba ne. Idan ka tamna shi ka ji, za ka ji bambanci. Kowace shekara a yanzu suna zuwa. Wannan kuma albarkacin manufar shugaban ƙasar mu, shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta République du Niger, Abdourahamane Tiani, ya sa a gaba cewar ko ina a jamhuriyar Niger inda cimaka ta huto, ɗan Niger ya kamata ya same ta da rahusa. Yanzu Abdourahamane Tiani ya ba da umarni ga ofishin ministan wato noma da kiwo ya kasance wannan manoman na jihar Agadas kowace shekara kada su samu tangarda ta ɗauko kayansu su kawo a birnin Yamai su yi bazin koli, su baza koli. Wannan gamin abin zai kai kusan wata ɗaya a birnin Yamai saboda azumi na tahe. Nijar ƙasa ce wadda ba arziki, ƙasa ce wadda ko'ina idan muka shifka abu zai fito. Wannan zai nuna muku cewa to kashi. Kada ya tsammani wai sai an jiran damana, sai an jiran ruwan sama za a ci amfani na noma. Yanzu wannan manoman na jihar Agadez da suka zo a birnin Yamai da suka baza koli, ministan waton gidan gona da kiwo ya zo, mai daraja Sarkin Abzin, Sarkin Agadas kenan, ya yi magana kamar haka a lokacin da aka buɗe wannan kasuwar baza koli.
Yau muna farin ciki na wannan rana wadda garin Yamai ya karɓi manoma na jihar Agadas da sauran jihohi na Niger domin baza koli na albarkacin gona. Muna kai godiya ga jami'an ƙasar mu ta Niger, safin gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar da mai Abdurrahman Tchiani, da Prime Minister da ministan gidan gona da kiwo, wanda da tallafin su ne wannan abu ke bayyana. Kowa san da ƙasar mu ta Niger ƙasa ce wadda yake a cikin wani lokacin da muke ciki tana cikin burin abincinmu da za mu ci, mun da za mu sarrafa abinmu, ba sai mun neme shi a ƙasashen waje ba. To tun da yaushe manoma na jihar Agadez wannan abin sun saci a gabansu tare da tallafin wasu kamfanoni wanda su ma burin su ne na ƙasar Nijar ta ci da 'yan ƙasarta. Muna kai shahiyar godiya ga wannan kamfanin na SOS Agrobusiness wanda Yana taka rawa a zo a gani saboda ci gaban noma a cikin jihar mu ta Agadas. Muna kai godiya ga dukkan manomanmu na jihar Agadas wanda dare da rana babu gurin su sayar wannan abin na noma ya ci gaba cikin jihar mu ta Agadas. A ƙarshe muna kai godiya ga duk wanda za su zo domin su ziyarci wannan manoma kuma su sayi wannan abin cikin rahusa domin ƙasar mu ta ci gaba.
To kaji, sarkin Agadas kenan. Abin tuni a nan jama'a. Jihar Agadas sananna ce ƙwarai a bisa kan ababe da dama na garake. Zan ba ku wani ɗan tarihi kaɗan wanda ina ji yawanci dai matasa ba za su gane ba. A shekara ta 1919 da aka yi Conference National. Conference National ta tashi ta zaɓi sabon Firayim Minista wanda ake kira Shefu Ahmadu. Shefu Ahmadu, Prime Minister na waton wanda aka yi na transition a lokacin na wucin gadi. Mutum ne wanda yake so yana cin abin da ake cema raisin. Ni yanzu ku gafarce ni da Hausa jama'a, ina neman masu Hausa su ce min, su gaya mini menene ake ce ma raisin da Hausa. Wato wani abinci ne da ake huddowa a nan da Amurka, akwai shi da dama, kuma wato wani fruit ne wanda ke fitowa a cikin ƙasashe wanda ba a tsammani. To in sanar da ku da cewa to kaji, a lokacin da Shehu Ahmadu ke Prime Minister na Niger, daga Agadas, jihar a can Agadas cikin duwatsun Ayir ake yin raisin, a ɗauko a kawo ya mai shi yake ci. Mohamed Ataka ke magana jama'a, kuna bisa kan filin Tokaji. Ga waɗanda suka san me nike nufi da raisin su san da sani, Niger ma muna iya yin abin da ake cema raisin. Daga Agadas ake ɗauko, jihar Agadas ake ɗauko raisin a kawo ya mai a kai ma Prime Minister Shehu Ahmadu. Labari ne na baku wanda wani ba zai baku ba, saboda ni tsohon ɗan jarida ne, na yi zaman Niger, na san kuma ababe da dama wanda da dama ba za su gaya muku ba. Kenan duk abin da muka ci a yau, banana wagga duk idan aka ce za a yi banana a cikin duwatsun Ayir, wallahi tallahi summa tallahi wannan manoman da ke birnin Yamai a yau suka zo baza koli za su yi banana. Anana, wannan anana za a yi ta a jihar Agadas, ana iya yin ta a cikin duwatsun nan. Baiwa ce ta Ubangiji wadda mutane da dama ba su sani ba.